Shekarar ki nawa?
Yanzu kan na kai ga 40 ko.
40?
Eh.
Shekarunki a duniya, mama?
A to, ni ba ni gane shekaru na fa.
Mama, kin dai kai shekara kila 90.
To lalle kan na kai gare su. Ba ya da laihin komi. Tukur bai sata, Tukur bai maita, Tukur bai buɗan matar wani. A kan siyasar ga an ce za a ba shi ciyaman gidan Ango. Sun ka ce ba su so ne ga ciyaman gidan Ango. Su ko masu sawa sai sun ka ce shi suka so, shi sun ka sa. To akan haka nan wallahi ya taho kasuwa an ka ɗauke shi. An ka nuna ni sojoji an ka ɗauke shi. Sun ka ne 15.
Mata ne nawa?
Mata biyu.
Duk suna nan ne?
I, suna nan, amma guda annan guda ɗanta biyar tana nan zanne. Ita ka guda ɗanta uku. Ta kai biyu mata ta kai su ɗakunan su, sai guda namiji yana nan. Ta hita ta tahi ta yi aure.
To yanzu wa ka ɗaukar ɗawainiyar ciyar da shi, ciyar da su da shayar da su da masu sutura?
Niya da uwarsu.
To ke akwai wata sana'a da kika yi?
Sana'a me nika? Yawo nika ina bara ina ba su suna ci.
Menene sunanki?
Yan Labo nake.
Me sunanki?
Yan Labo.
Yan Labo.
Eh, sunana zananne A'i nake, amma an hi kira na Yan Labo.
Shekarar ki nawa?
Yanzu kan na kai ga 40 ko.
40?
Eh.
Shekarunki a duniya, mama?
A to, ni ba ni gane shekaru na fa.
Mama, kin dai kai shekara kila 90.
To lalle kan na kai gare su. Tun da ni dai kasuwar Wanke da an ka aza ta cikin gari. To shekarar da an ka aza ta shekarar nan an ka haihe ni.
Mama, daga ina kin ka zo a nan? Daga ina kin ka zo?
Nan yanzu? Ina nan cikin garin Gusau.
Ke asalin ina ce?
Ya asalin Wanke ce.
Wanke.
Wanke nake.
A ƙaramar hukumar mulkin.
Eh, Wanke nake. To sai iyayenmu ka san lokacin noma aka yi daji.
To mama, da me ya kawo ki a wannan ofishi? Me ya kawo ki a wannan ofishi?
To neman yaro na ni zo yi da an ka ɗauka. An ka ɗauka ba gaira ba sabab an ka ɗauke shi a kan siyasa. Sojoji. A kan siyasa an ka ɗaukai sun ka ce an ba shi ciyaman gidan Ango. To sai sun ka taru sun ka ce ba su so ne ga ciyaman. Su ko masu sawai sai sun ka ce shi suka so, shi sun ka sa.
To suwa sun ka sa shi?
To ni waɗanda sun ka sa ban sani ba.
A tun yaushe an ka sa shi ciyaman ɗin?
A'a, ya yi shekara 4.
Ya yi shekara 4.
Eh.
To ciyaman ɗin menene an ka sa shi?
PDP.
Ok, ciyaman ɗin PDP.
Eh.
Ok, sai me ya faru?
Sai an ka ɗauke shi saboda sun ce ba su so ne ga ciyaman. Sai sun ka nuna shi kasuwa, taho kasuwa, an ka nuna shi sojoji na ɗaukai.
To me yasa mutane ba su so ne? Kuma me yasa sojoji sun ka ɗaukai?
A kan haka nan ne.
Akan ba a so ne ne?
Eh, ba akan ba a so ne.
To suwa sun ka nuna shi sojoji sun ka ɗaukai?
Can 'yan gidan Ango.
Sun ka ce sun ka nuna wa sojoji shi.
Sun ka nuna ma sojoji su.
Kun taɓa zuwa wurin sojojin kun ka ji ya ina ɗanki yake?
To, yaro ƙani nai ya yi ta zuwa, bai gane komi ba.
Ya taɓa ganin ne?
Bai gane ba. Ni kuma na yi ta zuwa gidan yari mayata 16. Sai dai su ce mani yana nan, amma ba su taɓa gwada man shi ba. Kaji, ba su taɓa gwada man shi ba. Sai dai a ce yana nan, amma ba a taɓa gwada man shi ba.
To ya an kai kin ka tabbatar da cewa yana gidan yari? Kin tabbatar yana gidan yari?
Eh, to an ce yana nan fa. Har wanda an ka san akwai wani mutum can garinmu gidan Ango ya shekara 4 ciki. To da ya hita an ka Allah ya hishe shi sai ya yi gida. To sai na ta mai barka da arziki. Sai ni ce mashi ai ka gani ma an kama yaro na ba gaira ba sabai saboda siyasa yana can an ruhe. Sai ya ce mi a suna ne? Sai ni ce Tukur. Ni ce wasu su ce an kashe shi, wasu su ce yana nan. Sai ya ce mi a suna ne? Ni ce Tukur. Ya ce to kwantar da hankalinki, Tukur na nan. Ya ce in za a kiran mu, ana kiran mu mu hito waje.
Mu zazzanna. In za a kiran mu ɗakin da suke, shi aka kira Tukur Musa, Tukur Isa gidan Ango, sai ya hito duk su biyo shi, sai su zo su yi zazzanna su huta. To kaji inda nisan yana can gidan yari.
To tsawon shekara nawa yake?
4.
Shekara 4.
4, ta huɗu kenan.
Yake
I, ta huɗu kenan. Ta huɗu kenan.
A shi shekara ta nawa? Shekarar shi ɗan da naki nawa?
Shekarar shi nawa?
Babban mutum ne, yaro ne ko tsoho?
Babban mutum ne.
Yana da ɗaya?
Ɗa ne 15.
Mata ne nawa?
Mata biyu.
Duk suna nan ne?
I, suna nan, amma guda annan, guda ɗanta biyar tana nan zanne. Ita ka guda ɗanta uku. Ta kai biyu mata, ta kai su ɗakunansu, sai guda namiji yana nan. Ta hita, ta tahi ta yi aure.
To yanzu wa ka ɗaukar ɗawainiyar ciyar da shi, ciyar da su da shayar da su da masu sutura?
Niya da uwarsu.
To ke akwai wata sana'a da kika yi?
Sana'a me nika? Yawo nika, ina bara ina ba su suna ci.
Yanzu da kin ka zo a wannan ofishi, me kike so su maki?
To, ni taimako nika so, a taimaka a hidda shi. A hissan man da shi in ji daɗin rayuwata. So nika a hissan man da shi, shi an mafari ni taho da ni ji wanga ofisin. Ni ce to bari in tashi in kai koke na ko Allah na sa a kai da shi.
Tun da ke baki san wani laihi da ya yi ba kila.
Baya da laihin komi. Tukur bai sata, Tukur bai maita, Tukur bai biɗan matar wani. A kan siyasar ga an ce za a ba shi ciyaman gidan Ango. Sun ka ce ba su so ne ga ciyaman gidan Ango. Su ko masu sawa sai sun ka ce shi suka so, shi sun ka sa. To akan haka nan wallahi ya taho kasuwa an ka ɗauke shi. An ka nuna ni sojoji an ka ɗauke shi. Sun ka da na nuna shi sai sun ka ce ɓarawo ne. Sai an ka kama shi.
Ok, kenan sun ce ɓara, ƙila 'yan sa kai ne na nuna shi ko sun ka ce ɓarawo ne.
To na san.
Kuma ku har yanzu ba ku tabba a zo aka kai shi kotu ko wani abu wanda tabbatar da cewa ɓarawo ne ko wani abu?
Har yau, har yau. Sai ga ɗan ɗane ya ta yana taiman kuka, yana taiman kuka, ni ce kai Ashiru lahiya? Ya ce ina kau lahiya take 'yan labu, an kama baba kasuwa. Ni ce an kama shi? Ya ce i. Suwa na kama shi? Ya ce sojoji sun ka kama shi, sojojin Magami. To, sahiya ta waye ni tahi can Magami. Ga su wanga ɓangare, ga su wanga ɓangare. Ni sallama musu. Sai ni ce sun mun ka gaisa da su sai na yi zanne. Sun ka ce tsohuwa lahiya kin yi zanne? Ni ce to da sauƙi dai. Yaron da an ka kamo jiya, yaro na ne. Bai sata, bai maita, an ka nuna shi an ka kamo shi. Shi ne ni biyo in jiya an kashe shi, ya baro man ɗa 15 da mata biyu. In an kashe shi in ta in rabar da ɗiyan, su kuma mata su fita su yi aure. Sai sun ka ce tsohuwa ba a kashe shi ba. Ana kashe mutum ba laihi. Ba ya da laihin sata, ba ya da laihin maita, bai da laihin biyan matan wani. Sun ka ce a kan ƙiyayya za a ba shi ciyaman. Shi an muhari an ka nuna shi mun ka kamo shi.
To muna godiya.
Kaji.
Sunana Comrade Hassan Haruna, ni ne sakatare na wannan organization mai suna Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, a nan Kambar Plaza, a office number 2526 da ke nan Kambar Plaza. Ƙungiya ce mai zaman kanta ta ƙasa da ƙasa reshen jihar Zamfara, wato organization ne mai zaman kanshi.
Yawanci kamar abin da fahimta, ɗaukar doka da hannu da kuma yin ƙazafi da ƙage kusan abu ne wanda ya zama ruwan dare game duniya ga al'ummar karkarar jihar Zamfara, wanda da dama akan samu wasu a dace abin da aka ɗauka gaskiya ne, wasu akasin haka. Ga wannan dattijuwa ta zo ofishin ku ta bayyana muku cewa a ɗan ɗanta shekara 4 da an ka nuna shi a matsayin cewa ƙila ɓarawo ne, a jami'an tsaro suka kama shi, kuma har yanzu ba a san matsayin da shi ina ma yake ba, ba a sani ba. A matsayin ƙungiyar ku da ta kawo koke a gare ku, ya kun ka ji abin kuma wani mataki za ku ɗauka?
Na farko, Ta yi bayani akan dama matakin cewar ga halin da ɗanɗanta ya shiga ciki, akwai ban tausayi sosai. Duk wanda ya ji a ƙarshe nan ma muna nan yanzu, lokacin ta zo tana cikin halin da take ciki, wani ma nan lokaci guda ya fashe da kuka, yana kuka akan tausaya mata, ganin irin ta tsohuwa, at least a ce an waye gari sai ta je ta nemo, ta yi bara, ta samo abin da za ta ci da yara 15. Ya ce ina ga ko ba komi yanzu ita kaɗai kanta ta ci da kanta ɗai, to fitina ne gare ta. To ina ga sai ta je ta nemo abin da za ta ci da waɗannan yara guda su 15. Kaga akwai tashin hankali. To baya ga haka, tashin hankalinta ma yanzu ya koma akan ɗanta. Duk wannan ba shi ta ga ɗanɗan ta san mahita. Sannan ta ce ta zuwa gidan yari ya kai kusan zuwa goma so 16, amma duk da haka an hana ta gan shi. To yanzu cikin iyawa Allah, farko dama muna buƙatar ba ta kuma sai ta samu kwanciyar hankali da tabbaci da yaƙini. Kuma in ta kama za mu bata nan ta kwana. In ta kwana za mu samu yaƙinin tabbacin cewa za mu je mu kai ta ta ga ɗanta, in dai a son a sana gidan yarin da yadda Ubangiji. Don yanzu haka mai magana da su jami'an gidan yarin, duk da yake muna ganin kawai time ne na sallah, mun kira su ba su ɗaga ba, amma dai kiran ya shiga. Muna da kuma yaƙini za su kira mu. In ma ba su kira mu, za mu sake kiran su, kuma za su gaya mana outcome na cewa lalle tabbacin yana nan ko bai nan. Duka da zarar mun samu wannan bayani na yana nan, idan yana nan, da yadda Ubangiji gobe za mu ɗauke ta mu da ita sai ta gan shi. Sannan dalilin da ya sama ɗin kuma ka fara ɗan nan ɗin, saboda ganin cewa can ɗin ne yake, mun san jami'an tsaro ba su kama shi tsawon waɗannan shekarun da aka ɗauka da lokuta. Muna kallon wannan ne, dole mu iya analysis na gane cewa yana hannunsu, wato yana gidan yari. Insha Allahu wannan shine tabbaci da muka baku a kai cewa lalle ga matakin da za mu fara ɗauka. Sannan in ya kama har na bi mai consulting zuwa kotun da ta kai shi, duka za mu tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata ya zama bi, in dai laihin shi bai saba ma abin da muka ganin cewa ya kamata ya saba ma dokoki ba waɗanda za su hana kila misali a ga cewa an kai ƙarshen matsalar shi. Ga bayanin ta faɗi, da wasu lokuta za ka iya samun bayani amma saɓanin abin da haka tunani in ka je ka tarar. To saboda haka za mu yi duk abin da ya kamata ya zama bi domin ga cewa mun share mata hawaye. Kuma ita ga shekarunta, to in bata samu sassauci ba, bata samu gudunmuwa ba, bata samu abin da ya kamata zan ta samu ba na samun kwanciyar hankali, to bai kamata ko a ce tana cikin wani tashin hankali ba, don ya adabci.
Akwai mutane da dama da ka son su zo a wannan ofishi, waya Allah su san ina mazaunin ku yake ko kuma nan wayar ya za su yi?
Eh, mazaunin mu na riga na faɗi inda adireshin namu yake, a cewa muna nan office number 2526, a opposite Kambar Plaza, opposite Dole, nan garin Gusau, Gaman House Road. A number mu kuma wadda aka contacting namu ita ce 081 31 96 3457. Wannan shine.